Yau Alhamis 7 ga watan Safar shekara ta 1445. Al'umma daga sassa daban-daban na duniya suna ci gaba da tuɗaɗa a birnin Karbala saboda gudanar da ibada ta tattaki na 40 na Imam Hussein alaihi salatu wassalam na bana. To daga nan Najeriya na tuntuɓi Nasiru Tukur Illela a ɗan rahoton ABS da ke can birnin na Karbala, wanda kuma ya sami yin tattaki har zuwa filin saukan jiragen sama, kuma ya ɗauko yadda al'umma daga sassa daban-daban suke shigowa ta wannan jiha. To Nasiru, ya kaga al'amarin kuma ya abubuwan suke tafiya a yanzu haka?
Eh to na'am, dangane da shigowar maziyarta a nan Karbala, wato duk inda ka duba ba abin da kake gani sai tuɗaɗowar al'umma daga ƙasashe daban-daban. Musamman dai wasu tun daga filin jirgi kai tsaye sukan shigo garin Karbala ne domin tsayawa a masaukansu. Wasu maziyartan ma sukan tare ne a cikin harami na Imam Hussein alaihi salam da kuma na Abul Fadl al-Abbas alaihi salam. Wasu maziyartan kuma sukan je ne a cikin Husainiyoyi a matsayin masaukan nasu.
To Nasiru, da yake yau 7 ga watan Safar daidai yake da ranar shahadar limami na biyu cikin jerin limaman shari'a na gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wato Imam Hassan al-Mujtaba. Ko akwai wani abu da ka gani dangane da wannan?
Na'am, shi kuma abin da ya shafi shahadar Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wanda dama yau 7 ga wata ne na wannan safar ya kasance ranar shahadar na Imam Hassan al-Mujtaba. To wasu maziyartan ma tun daga hanyar su ta shigowa wato suke tafe suna rera waƙoƙi na juyayin shahadar Imam Hassan alaihi salam. Kuma idan sun shigo kai tsaye suke wucewa cikin haramin Imam Hussein alaihi salam. Wasu maziyartan ma sukan tsaya ne a ƙofar shiga haramin Imam Hussein su yi ta bayani dangane da shahadar Imam Hassan alaihi salam. Wasu kuma sukan rera waƙoƙi ne na juyayi ta yanda dai ya sawwaƙa kafin su shiga cikin harami ɗin.